Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka na Hausa News. Muna roƙonku ga waɗanda ba su yi subscribe ba da kuma waɗanda ba su danna ƙararrawa ba, muna roƙon da ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kamar dai yadda muka kawo muku labari a yau ne, yau Litinin aka samu sanarwar an dakatar da Sarkin Kano. Wato an dakatar da Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi daga mulkin masarautar Kano, wanda hakan ya girgiza mutane kuma ya bada mamaki. Wanda har ya kai ga wasu mutane da dama suna ta ƙorafi a kai, wanda daga bisani jami'an tsaro suka rufe fadar Sarkin Kano. Wanda hakan ya sa mutane da dama ba su ji daɗin haka ba. To ana tsaka ga haka ne a yau Litinin, bayan sauke shi Sarkin Kano, wato Sunusi Lamido Sunusi, sai kuma aka samu labarin naɗa sabon sarki, wanda Gwamna Ganduje ya naɗa shi a matsayin sabon Sarkin Kano. Wannan gwamna da aka naɗa, sorry, wannan sarki da aka naɗa ba kowa bane illa Aminu Ado Bayero, wanda shine yanzu aka samu sanarwar Ganduje ya naɗa Aminu Ado Bayero a matsayin sabon Sarkin Kano. An naɗa Aminu Ado a matsayin sabon Sarkin Kano. Sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Usman Alhaji ne ya sanar, Alhaji Usman Alhaji shine ya sanar da hakan a wani taron manema labarai a gidan gwamnati a ranar Litinin, jim kaɗan bayan sauke Sarki Sunusi na biyu. Gabanin naɗin nasa shine sarkin sabuwar masarautar, wato kafin a naɗa shi shine sarkin sabuwar masarautar Bichi da Gwamna Ganduje ya ƙirƙiro a shekara ta 2019. Aminu Ado Bayero, wanda ɗa ne ga marigayi Sarki Ado Bayero, ya zama sarki na 15 a jerin sarakunan Fulani na Kano. Ya riƙe muƙamai da dama a masarautar Kano da suka haɗa da Turakin Kano da kuma sarkin dawakin tsakar gida na Kano. Sannan kuma ya riƙe muƙamin Wamban Kano. Sannan kuma Aminu Ado Bayero shi ne ɗa na biyu babba a maza ga 'ya'yan marigayi Sarki Ado Bayero. So yanzu dai haka an naɗa shi a matsayin sabon Sarkin Kano, wanda dama sukan cewa dama wannan mulki nasa ne. To yanzu dai koma dai mene Allah ya ikonsa. Mu kan abin da za mu ce sai dai mu ce muna roƙon Allah ya taya shi riƙo, sannan kuma Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi ga mazauna Kano. Kawai mu ci gaba da yi wa shugabanninmu addu'a akan abubuwan da suke yi. Allah Ubangiji ya shige mana gaba, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya da ma duniya gabaki ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Amin. Ƙarshen wannan labari namu na yau daga nan Hausa News. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci domin samun sabbin labarai a koda yaushe. Haka zalika muna roƙon da ku yi subscribe na wannan channel, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo na labarai. Kada ku manta kuma ku tura domin wasu su amfana. Mun gode da sauraro da kuma kallon wannan bidiyo.